Must be to the Lord God Almighty,
Godiya duka da ɗaukaka ga Ubangiji mai iko,
the giver of life,
wanda yake ba da rayuwa,
He who has made it possible for us
wanda ya sa muka kasance
again to be here this day
a yau, a mu zama a yau a wannan lokaci,
for the purpose of continuing in our program, The Disciples of Christ.
Domin dalilin ci gaba da program namu, wato Almajirin Kristi.
I want to believe that you are all doing well
Ina ba da gaskiya cewa kuna yin da kyau,
and that, as usual, the grace is abounding.
Kamar kuma yadda muka saba, wato alherin Ubangiji yana dawwama.
May God continue to uphold every one of us in Jesus' name.
Ubangiji ya riƙe duka ɗayanmu cikin sunan Yesu.
Once again, I welcome you all into our weekly program, The Disciple of Christ.
Na sake marabtar mu zuwa wannan program namu na Almajirin Kristi.
God bless you and let us pray.
Ubangiji ya muku albarka, kuma sai mu yi addu'a.
Father, thank you for the privilege you have given us again today. We are praying that by your Spirit you will lead us, you guide and also bless us tonight. That at the end of this program today, your name be glorified.
Amen.
Through Jesus Christ our Lord.
Amen.
Amen.
Amin.
Last week, we began this new topic,
Satin da ya wuce muka fara wannan sabon kan magana,
Believers' Authority.
Wato bangaskiyar masu bi.
Believers' Authority.
Ok, ikon masu bi.
And we were able to introduce it last week.
Muka kuma iya gabatar da wannan kan magana satin da ya wuce.
And at the introduction, I believe we discussed at length.
Kuma na tabbata cewa wajen gabatarwa fa mun yi gabatarwa sosai.
And at the closing last week, we told us that by the special grace of God, this week we are going to be looking into what believers' authority is.
Kuma na ce mana a wannan sati ta wajen ikon Allah za mu ci gaba da magana akan wani irin ikon da masu bi suke da shi.
What believers' authority is.
Wato menene iko na masu bi.
So that we may not mistake that for authority that government of a particular land gives.
Domin kada mu yi kuskuren haɗa irin ikon da wata ƙasa take badawa.
We may not mistake it that to mean authority of a military man or a policeman who is putting on the uniform, and by virtue of that uniform is actually representing the authority of that land where he belongs.
Kada mu kuskuren wato irin iko kamar na soji da kuma ɗan sanda wanda yake shi yana yin iko ne a kan wata ƙasa.
There is an authority that Jesus gives to those that believe in him.
Akwai wani ikon da Yesu Kiristi yake ba wa waɗanda suka gasganta gare shi.
This is important for us to know, especially as disciples, those of us who have given our lives to the Lord Jesus Christ.
Wannan yana da muhimmanci mu sani a musamman da a matsayinmu da muka ba wa Yesu Kiristi rayuwarmu.
It is important for us to know so we will understand that at the point where we gave our lives, we surrender our lives to Jesus, we accept him as our Lord and Savior, he deposited in us certain authority, power that comes from him.
Yana da muhimmanci mu sani tunda da zarar da muka ba shi rayuwarmu yana ba mu wani iko.
In John Gospel chapter 1,
A cikin bishara ta Yohana Sura 1,
we look at it from verse 10 to 12.
Muna so mu duba daga aya 10 zuwa 12.
He said, "He was in the world, and the world was made by him." Verse 10.
Ɗaya na duniya ne, duniyar kuma duniya ta wurinsa ta kasance.
Verse 10.
Ok, ɗa yana duniya, duniya ta wurinsa ta kasance.
And the world knew him not.
Duk da haka duniya ba ta san shi ba.
He came unto his own in verse 11.
Ya zo ga bayinsa,
And his own received him not.
Jama'a tasa kuwa suka ba su karɓe shi ba.
But as many as received him,
Amma duk iyakacin waɗanda suka karɓe shi,
as many as received him.
Iyakacin waɗanda suka karɓe shi.
I am glad because this portion of the scripture is not making mention of either tribe or race or anything. As many as received him.
Ina da murna domin a da muka karanta ba wai yana magana kan wata kabila ba ne, amma ya ce duk iyakacin waɗanda suka karɓe shi.
These many Includes the white, the black, the whatever nations of the world.
Yawanci yana nufin wato ko mutum fari ne ko baƙi ne a cikin duniya duka.
The great, the small,
Babba da ƙarami,
the rich, the poor,
da mai arziki da talaka, Kowa da kowa.
everyone. At the point you accept Jesus as your Lord,
Da zarar ka karɓi Yesu a matsayin Ubangijinka, ka riga ka karɓe shi,
you receive Him. He become the master of your life.
Zai zama shugaban rayuwarka.
So the Bible says, "But as many as received him,
Littafi Mai Tsarki ya ce, amma dukan iyakacin waɗanda suka karɓe shi,
to them gave he power." To them gave he power. He gave them power
wato gare su ya ba su iko
to become the sons of God.
Domin su zama ‘'ya'yan Allah.
Amen.
Amin.
He gave them power.
Ya ba su iko,
Power.
Ya ba su iko, iko
Power to overcome that thing that will not allow them to take the position of sons of God.
Ikon nan da zai ba su nasara su zama ‘'ya'yan Allah.
They have the power to maintain their stand as sons or daughters of God.
Suna da iko su kiyaye matsayinsu a matsayin ‘ya da ɗan Allah.
Why?
Don menene?
Because they received him.
Saboda sun karɓe shi.
He knocked at the door of their heart and they opened unto him.
Ya ƙwanƙwasa zukatansu kuma sun buɗe mashi.
When he said unto them, "My son, give me your heart," they never denied him.
Da ya ce, "Ɗa, ka ba ni zuciyarka," ba su ƙi ba.
The door of their heart was willfully open for Jesus to come in.
Ƙofar zuciyarsu yana nan a buɗe domin Yesu ya shigo ciki.
Jesus came into their lives. They accept him as their Lord and Savior.
Yesu ya shigo. Ya shigo cikin zuciyarsu, suka karɓe shi a matsayin Ubangijinsu da mai cetonsu.
They rejected the world and all its work only to accept Jesus as their Lord and Savior.
Suka ƙi duniya da ayyukanta kawai domin karɓar a Yesu Kiristi matsayin Ubangijinsu da mai cetonsu.
And so Jesus gave them power to become the sons of God.
Sai Yesu ya ba su iko su zama ‘'ya'yan Allah.
Even to them that believe on his name.
Ya ce har waɗanda ma suka gaskanta a sunansa.
There are so many things people are believing today.
Akwai abubuwan da yawa mutane suna gaskantawa a kai shi ne.
There are powers of darkness that people are believing today.
Iko na duhu wannan mutane da yawa suka gaskantawa a kansa.
There are works of the hands of men that people are believing today.
Akwai hannun mutane waɗanda mutane suke gaskantawa a kai yau.
There are things that people are running after and they are believing today.
Akwai abubuwan da mutane suke gudu su je gurinsa kuma suna gaskantawa ga shi.
But as many as believe him,
Amma iyakacin waɗanda suka karɓe shi,
that believe on his name, as many as received him
suka gasganta sunansa, iyakacin wanda suka karɓe shi,
and believe on his name,
suka kuma gasganta a sunansa,
they believe in the power that is in that name.
Suna gasgantawa a wannan sunan iko.
That that power is able to save.
Wannan iko yana da ikon ceto.
To them, he gave power to become the sons of God.
A gare su, ya ba su iko domin su zama ‘'ya'yan Allah.
Shout hallelujah.
Mu rera hallelujah.
Now, what is believers' authority?
Menene iko na masu bi?
How do we define authority of a believer?
Ta yaya za mu iya gane ma'anar iko na masu bi?
That because you believe in Jesus, there is an amount of authority that is delegated to you.
Da cewa ka karɓi Yesu Kiristi, akwai wani iko da za a baka.
So, if we want to define it now,
Idan muna so mu san ma'anar,
we say the believer's authority is a delegated power.
Za mu ce wato iko na masu bi iko ne na musamman.
A delegated power and right
Iko na musamman da kuma dama
that is given to every child of God.
Wanda ake baiwa dukan ‘'ya'yan Allah.
It is a delegated power
Wato iko ne na musamman
and right.
Da kuma dama.
Let's check these two words, power and right.
Idan muka duba, mu duba wannan magana, wato iko da kuma dama.
It is a delegated power
Wato iko ne na musamman
because they will need to do certain things that the ordinary power of man cannot do.
Domin suna buƙatar su yi wani abun da wato iko na mutum haka kawai ba zai iya yi shi ba.
Power now becomes delegated to them.
Sai aka ba su shi na musamman.
Now, right.
Dama kuma,
It becomes a right because they have accepted Jesus and they believe on his name.
Ya zama dama ne kuma saboda sun karɓi Yesu Kiristi kuma sun gaskanta da sunansa.
And so for everyone that accepts Jesus and believes on his name, it becomes a right for him to receive this power from God.
Haka nan kuwa Duk wanda ya gaskanta da Kiristi ya karɓe shi, wato yana da dama ya karɓi wannan iko.
Now this power and right is given to them for a purpose.
Wannan iko da dama an ba su shine domin wasu dalili.
It is not just given to them as a mark that they have become sons of God.
Ba wai an ba su ne kawai domin su zama ‘'ya'yan Allah ba kawai.
But it is given to them that they might carry out specific functions in the body of Christ.
Amma an ba su shine domin su yi wani aiki a cikin jikin Kiristi.
It is at this point I want to explain that there is no true disciple that should be idle doing nothing.
A nan ne zan iya bayyana cewa ba wani almajirin da ya kamata ya zauna hannu sake, hannu banza.
Idleness is not encouraged in this way of salvation.
Wato zama haka kurin ba a ƙarfafa shi ba a cikin wannan hanyar ceto.
You must work while it is day.
Dole ka yi aiki a rana.
The night cometh when no man can work.
Dare na zuwa inda ba mutumin da zai iya aiki.
Christianity does not license laziness.
Christianity wato ba takarda ce na zama ragwanci ba.
Ah, I am now a child of God.
Ni yanzu dan Allah ne,
And you are walking around, bro, sis.
kuma yanzu kana tafiya ‘yar uwa da ɗan uwa.
That is not Christianity.
Wannan ba shine Christianity ba.
When you become a child of God,
Idan ka zama ɗan Allah,
you have been saved.
an cece ka.
The Bible said it straight.
Littafi mai tsarki ya ce kai tsaye,
It said, those of you that have been saved,
ya ce ku da aka cece ku,
arise for the salvation of others.
ku tashi domin ceton wasu.
So there is no singular reason
Ba wani dalili ɗaya
why you should say because you are saved, the next thing is for you to relax.
da za ka iya cewa saboda kai ka samu ceto, abu na biye shine kawai ka huta.
It is at that point that work begins.
A daidai wannan lokaci ne wato aiki ya fara.
Because if you are truly saved,
Saboda idan da gaske ka samu ceto,
the salvation that is given to you by grace,
ceton da aka baka ta wajen alheri,
it is going to come with a very strong passion.
Zai zo ni tare da wani so na musamman.
This passion will make you desire to see another person enjoying the grace you have received.
Wannan so na musamman zai sa ka so domin wasu su samu ceto.
You will now begin to move.
Za ka yi tafiya yanzu, ka yi wa wannan magana,
You talk to this. You present Jesus to this.
ka bayyana wannan Yesu.
You just want everybody to see that light.
Kawai kana so kowa ya samu wannan haske.
You make sure they come out of darkness and they are also in the light.
Kana tabbata cewa sun fito daga duhu zuwa haske.
So the authority and power that Jesus gives,
Ikon da ƙarfi da Yesu ke badawa,
he gave unto those that are his children, that they may be able to represent him.
yana bawa waɗannan da suke ‘ya'yansa ne inda za su yi wakilcinsa,
That we may be able to act on his behalf.
yanda za su yi aiki a maimakonsa, a madadinsa.
Wherever you are as a child of God,
Duk inda kake a matsayin ɗan Allah,
you are an embodiment of power and authority.
cike kake da iko da ƙarfi.
The power of God resides in you.
Ƙarfin Allah yana nan cikinka,
The authority of God is in you.
ikon Allah yana nan cikinka.
Especially when you are living your life in agreement with the word of God.
Musamman idan kana zama rayuwarka a daidai maganar Allah.
You are not someone who plays around with sin.
Kai baka ɗaya daga cikin mutanen da suke wasa da zunubi.
You hate what God hates.
Kana ƙin abin da
You hate what God hates.
Ok, kana ƙin abin da Allah yake ƙi.
You love what God loves.
Kana ƙaunar abin da Allah yake ƙauna.
You do what God instructs you to do.
Kana yin abin da Allah ya umarce ka yi.
You run away from things God detests.
Kana ƙin abin da Allah ya ƙi.
As much as it lies within your power,
Idan yadda yake kamar yadda yake gwargwadon ikonka,
you live your life to please God.
kana zaman gamsar Allah.
You are a carrier of the power of God.
Kai mai ɗaukar ikon Allah ne.
You are a carrier of the authority of God.
Kana ɗaukar ikon Allah.
That is why you can declare in the name of Jesus and it stand.
Ta wajen haka za ka iya bayyana cewa a cikin sunan Yesu abin ya tsaya kuma.
That is why you can say to this mountain, in the name of Jesus, and it will move.
Ta wajen haka za ka iya cewa kai dutsen nan ka tashi, kuma zai tashi.
It is at that point your "in the name of Jesus" make meaning.
A nan ne za a iya nuna cewa faɗar cikin sunan Yesu ka yana da ma'ana.
It is at that point you can issue out command in the name of Jesus and all elements will obey.
A daidai wannan lokaci ne za ka iya cewa a cikin sunan Yesu kuma kowane abu ya biyayya da shaka.
So every child of God that accepts the name of Jesus and believe in his name
Duk ɗan Allah da ya karɓi Kiristi kuma ya gaskanta da sunansa,
is given that power and authority To act on behalf of Christ on the face of the earth.
An ba shi iko ya yi wakilci a madadin Kiristi a nan duniya, fuskan duniya.
He's also given that power to enforce the victory that Jesus gives.
Kuma an ba shi ikon da zai iya bayyana wato nasarar da Yesu Kiristi ya bada.
He's given that power so he could manifest the kingdom of Christ on earth.
An ba shi iko domin ya iya bayyana mulkin Allah a duniya.
Shout hallelujah.
Rera hallelujah.
So Jesus gives power.
Yesu yana ba da iko,
He gives authority
yana ba da ƙarfi ga nasa,
to his own, to those that accept him, to those that believe on his name.
ga waɗanda suka karɓe shi, ga waɗanda suka gasganta da sunansa.
Let us look at Luke also chapter 10.
Mu duba Luka Sura 10.
Luke chapter 10.
Luka Sura 10.
In Luke chapter 10, look at verse 19.
A cikin littafin Luka Sura 10, In muka duba aya sha tara, littafin mai tsarki ya ce,
The Bible says, "Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions,
"Gashi na ba ku iko ku taka macizai da kunamu,
and over all the power of the enemy,
kuma da ire-iren akan dukan ikon maƙiyi,
and nothing shall by any means hurt you."
ba kuma wani abin da zai cuce ku."
Nothing shall by any means hurt you.
Ba wani abin da zai cuce ku.
Let us quickly look at Mark chapter 16
Mu da sauri mu duba Markus Sura 16,
and let's look at verse 18.
Mu duba aya 18.
Mark 16:18.
Markus 16 aya 18.
"They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover."
Za su ɗauki maciji, kowace irin guba kuma suka sha, ba za ta cuce su ba, za su kuma ɗora wa marasa laifi hannu su warke.
Now, who are the people Jesus is referring to?
A nan, Waɗanne mutanen Yesu yake magana a kai?
Is it everybody?
Kowa da kowa ne?
No.
A'a.
Look at verse 17.
Mu duba aya 17.
"And this sign shall follow them that believe."
Ce za ka ga waɗannan mu'ujizai wurin masu bi.
This sign shall follow them that believe.
Za ka ga waɗannan mu'ujizai za su bi su waɗanda suka ba da gaskiya.
In other words, those that believe shall be able to do the following.
A wata hanya, Waɗanda suka ba da gaskiya za su iya yin waɗannan abubuwa.
"In my name
A cikin sunana
shall they cast out devils.
za su fitar da aljannu,
They shall speak with new tongues.
Za su yi magana da harsuna.
In my name shall they cast out devils.
A cikin sunana za su fitar da aljannu,
They shall speak with new tongues.
Za su yi magana da harsuna,
They shall take up serpents.
Za su ɗauki maciji,
And if they drink any deadly thing,
in sun sha wata guba,
it shall not hurt them.
ba za ta cuce su ba.
They shall lay hands on the sick,
Za su ɗora marasa lafiya hannu,
and they shall recover."
su kuwa za su warke.
Amen.
Amin.
So these are words coming from Jesus himself,
Wannan kalmomi ne waɗanda suka fito daga Yesu daga kansa zuwa ga almajiransa,
coming to his disciples, coming to those that believe in him.
Zuwa ga waɗanda suka ba da gaskiya gare shi.
That's why you see verse 17 saying, "This sign shall follow they that believe."
Da haka muka ga aya ta ce wannan mu'ujizai za su bi su waɗanda suka ba da gaskiya.
So it is those that believe
Waɗanda suka ba da gaskiya ne kawai
on the name of Jesus.
a kan sunan Yesu.
It is those that accept Jesus
Waɗanda suka karɓi Yesu ne
as their Lord and Savior.
a matsayin Ubangijinsu.
It is those that have given their hearts to Him.
Waɗanda suka ba da zuciyarsu.
It is those in whose life He reigns.
Waɗanda a cikin rayuwarsu yake mulki.
It is those that raised Jesus above all other things.
Waɗanda suka ɗaga Yesu a bisan komai.
It is those that love Jesus with all their heart.
Waɗanda suka ƙaunaci Yesu daga dukan zuciyarsu.
In this portion, we are not talking of those who cover up with the name of Jesus, but their love is truly in the world.
A nan ba muna nufin wanda suka yi kiran sunan Yesu amma Ƙaunarsu tana duniya ba.
They cover up with the name of Jesus, but their desire is on worldly things.
Suna rufewa da ƙaunar sunan Yesu, amma biɗansu ko kuma san zuciyarsu a duniya ne.
That even when they teach or they preach in the name of Jesus, their pursuit is different.
Ko da ma kuma sun yi koyarwa da furci a cikin sunan Yesu, amma zuciyarsu daban ne.
That even when they present Jesus to people in sermon, what their heart desire is different from what they are doing in the physical.
Kuma ko da sun bayyana Yesu a cikin ruhaniya ma, wato abu son zuciyarsu shine abin duniya.
Now, such people, the authority of Jesus, the power of Jesus is not going with them.
Wato irin wannan mutane iko da ƙarfin Yesu baya tare da su.
And that is why you see that such people, they will be looking for other powers to back up whatever they are doing.
Da haka yawancin su za ku ga suna neman wani iko domin suna so su haɗa da ikon da suke da shi.
And if you now, an innocent person, sees them, and you get to know that though they preach in the name of Jesus, they teach in the name of Jesus, but then they are still using other powers, you now be saying, "Ah, but these people say they are preachers. They say they are Christian." It's because you don't know. They are not Christian in the first place. They don't possess the power and the authority of Christ.
Da haka matsayinka na adali, idan ka gansu suna yin wannan wa'azi, kana zaka ce, "A'a, mutanen nan ku sun ce suna wa'azin Yesu," saboda kai baka sani ba ne, kawai suna yi ne amma ba sa bayyana Yesu.
The authority and the power of Jesus is not for those that live double standard life.
Iko da ƙarfin Yesu ba na mutanen da ba sa bayyana Kiristi cikin gaskiya ba ne.
And I want to say that there is nothing like becoming half a Christian. It is either you are a Christian or you are not.
Na so in gaya muku ba wani magana cewa rabin Kiristi, ko kai Kiristi ne ka na Kiristi ne ko kuma ko ba kai nasa ba ne.
This authority and the power of Jesus is for those who truly accept him, those who sincerely believe on his name. And it is on the name they believe, they have no opening for any other thing.
Wannan iko iya na masu bin Yesu ne kuma ba san wani suna ba kawai sai suna nasa.
They don't take any other thing apart from the name of Jesus. They depend solely on the name of Jesus. They believe in the name of Jesus. Come what may, they are standing upon that name and nothing changed them.
Sun ɗauki sunan Yesu kawai kuma a kansa suke yin komai, duk abin da ya zo ma a cikin sunansa suke tsayawa.
Let us begin to work towards conclusion of this message as I tell us that this authority is available today to as many as accept Jesus and believe on his name.
Kamar yadda muke ƙarfafa kawowa ƙarshen wannan a program namu na yau cewa ƙarfin Yesu har yanzu yana nan tare da mu har wa yau.
It is powerfully available to those that accept Jesus and believe on his name.
Yana da ƙarfi ga waɗanda suka gaskanta da kuma bin sunansa.
Jesus is still saying it today. "Behold, I give unto you power."
Har yau Yesu yana cewa, "Ku duba fa, na ba ku iko."
So Jesus is still giving power.
Har yanzu Yesu yana ba da iko.
Jesus is still releasing his authority into the life of men that accept him and believe on his name.
Yesu yana ba da ikonsa ga mutanen da suka gaskanta da sunansa.
So you will do yourself much good if you give your heart and your life to Jesus.
Za ka yi wa kanka abu mai kyau idan har ka ba wa zuciyanka ga Yesu.
I therefore present Christ to you today.
Da haka yau ina miƙa muku Kristi a yau.
I present Jesus to you again.
Na sake bayyana muku Kristi.
And I say, accept him,
Na ce ku karɓe shi, ku gaskanta shi, ku yi aiki tafiya tare da shi.
believe him, walk with him. Let him walk in you.
Bari shi ya yi tafiya a cikin ku.
You will never remain the same.
Ba za ku zama yadda kuke da ba.
And you will wonder what Christ is going to be doing through you.
Za kuma ku yi mamakin abin da Kiristi zai kai ta wajen ku.
As touching the world and all its activity,
A kan maganar duniya da dukan ayyukanta,
they are all for a short time.
a ɗan ƙaramin lokaci ne.
Therefore, give your life to Christ.
Don haka ku baiwa Kiristi rayuwanku,
Accept him as your Lord and Savior.
ku karɓe shi a matsayin Ubangijinku da mai cetonku.
Let him rule your heart and life.
Bari ya yi mulki a cikin zuciyanku, bari ya zama Ubangijin zuciyarku.
Let him be the master of your soul. Wherever you may be,
Duk inda kuka kasance, Yesu Kiristi zai kasance tare da ku.
Christ will be with you. Amen.
Amin, amin.
Amen. Therefore, who is ready today
A haka nan ku to wa yake a shirye a yau domin ya baiwa Kiristi rayuwarsa?
to give his life to Christ? This is the time.
A wannan ne lokaci.
If you can do it with the whole of your heart,
Idan za ka iya yin haka da dukan zuciyanka,
you will see him in a special way.
za ka gan shi a wata hanya na musamman.
May God bless you and keep you.
Allah ya albarkace ku ya kuma kiyaye ku.
As I close tonight, let me sing a song.
Kamar yadda nake rufe a yau, Bari in yi wata waƙa.
Shepherd of my soul, I give you full control. Wherever you may lead, I will follow. I have made a choice to hold you as my Lord, that shepherd of my soul, and I will follow you. So follow him. He's the shepherd of your soul.
Makiyayin rayuwata, Na baka rayuwata, ka yi mulki a rayuwata, duk inda ka bishe ni zan bi ka.
Let him take full control of your life.
Bari ya ɗau cikakken shugabancin rayuwarka.
You will never remain the same.
Ba za ka taɓa zama haka ba.
May God bless you.
Allah ya albarkace ku.
By the special grace of God,
Ta wajen alherin Allah,
next week we shall continue.
Sati mai zuwa za mu ci gaba.
And there we'll begin to see how a believer
A nan ne za mu ga yanda mai bi
is to act on Christ's behalf.
Yanda zai yi a wakilci a maimakon Kiristi.
How is it possible for him?
Ta yaya zai iya haka?
We shall be looking at that.
Za mu ci gaba da kallon haka.
While we look forward to seeing that day,
A lokacin da muke so mu gan shi a wannan lokaci, a wannan rana,
let us trust in his saving grace to keep all of us strong and safe.
mu gasganta da alherin cetonsa da duka za mu samu ceto.
May God bless you all.
Allah ya albarkace ku duka.
Shall we pray?
Sai mu yi addu'a.
Thank you, Lord, because you have blessed us tonight. We know that your power is upon our lives and that you continue to guide us as we go. And let everyone that have been privileged to hear this message tonight and have accepted you and believe in your name, let them, Lord, have the experience of your power and your authority in their lives.
Amen.
Thank you, Father, for answering our prayers.
Thank you, Lord.
For in Jesus' name we have prayed.
Amen.
God bless you all and have a wonderful night rest.
Allah ya muku albarka duka. Mu samu dare mai kyau.
Good night.
Sai da safe.